Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon za ku ga yadda shugaban ƙasar Nijar ya ƙaddamar da wani shirin raya wata madatsar ruwa da gandu a Birnin Konni tare da haɗin gwiwar wata cibiyar Amurka mai suna Millennium Challenge Corporation. Hakanan kuma za ku ga yadda wani matashi masanin kimiyya yake yunƙurin sarrafa dattin man da ake tuya da shi wajen yin sabulu. Bayan nan daga Ivory Coast za ku ga wani rahoto kan yadda wasu yara ƙanana suka faɗa tarkon mummunar ɗabi'ar caca. Idan kuka ci gaba da kasancewa da mu, za ku ga yadda aka gudanar da bikin karrama wasu 'yan Afirka masu fasaha a nan birnin Washington DC. Kamar kullum kuma muna nan tafa da shirin casu, wato zangon shakatawar Taskar VOA. Masu kallo, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu cikin shirin Taskar VOA daga birnin Washington DC. Yau ma muna ɗauke da rahotanni na musamman. Sunana Aisha Mu'azu, tare da sauran abokan aiki daga nan Washington DC muke fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Ƙasar Ivory Coast ta yi doka da za ta sa ido akan ayyukan masana'antun cacar ƙasar, amma hakan bai hana masu bin haramtacciyar hanya wajen gudanar da wannan aiki ba, wanda a dalilin haka ya buɗe wa yara ƙanana ƙofar shiga wannan abu. Ga fasarar rahoton Kofi Akese da kuma Gilda Mahan daga Ivory Coast.
A ƙasar Ivory Coast dai hukumar da ake kira Lonaci ne ke kula da harkokin caca. Lonaci ɗin na samun maƙudan kuɗaɗe sakamakon ƙaruwar caca da mutane ke yi kan wasannin doki da ƙwallon ƙafa da kuma sauran wasanni kamar na poka da cacar tambola. A sakamakon hakan, hankulan mutane a ƙasar na ta ƙara karkata zuwa ga harkokin cacar. Sai dai kuma mutane sun ƙirƙiro wasu sabbin hanyoyi na caca a ƙasar, waɗanda kuma ke ƙarfafawa matasa shiga harkar caca. Waɗannan sun haɗa da cacar tambola ko kuma wata sabuwar caca da ake kira kasino a cikin lafazin kan titi.
Tun ina ɗan shekara 15 zuwa 16 nake buga caca, kowa na da ra'ayinsa akan caca dai. Mutane da dama suna tunanin cewa caca za ta iya yi wa matasa illa. Kowa yana dalilinsa na buga wasan. Wasu suna zuwa ne don kuɗin da za ka iya samu, wasu kuma na zuwa ne kawai don ɓata lokaci. Yawancin mutane dai don son kuɗi suke zuwa.
Duk da cewa Fabrice ya ƙi amincewa da illar da caca ke yi a rayuwarsa, wasu matasan ba su ɓoye dalilansu ba. Yawancinsu suna amfani da wannan damar domin samun kuɗi a ƙasar da samun aiki ke da matuƙar wuya. A cewar reshen mu'amala da jama'a na babban ofishin 'yan sandan Abidjan, kashi 85 cikin 100 na yaran ƙasar 'yan shekaru 10 zuwa 14 suna yin caca akai-akai. Kashi 25 kuwa na yara da kuma matasa 'yan shekaru 10 zuwa 18 suna buga caca a kullum. Waɗannan matasan yawancinsu sun fito daga unguwannin da marasa galihu ke zaune ne. Suna yin cacar ne saboda a ganinsu wannan ita ce kaɗai damar da suke da ita ta samun kuɗi. Kuma ba su ma damuwa da shekarun matasan saboda maƙudan kuɗaɗen da suke samu sakamakon cacar da matasan ke yi.
Na daɗe a cikin wannan sana'ar ta caca, na yi aƙalla shekara 6 zuwa 7. A wasu lokutan muna samun mutane masu caca tsakanin 20,000 zuwa 30,000. Waɗannan mutanen ba irin waɗanda aka sani ba ne. Waɗannan yara ne, amma akwai kuma manya. Duk waɗanda ke son jin daɗin rayuwarsu ne da ke zuwa.
Domin hana wa matasa 'yan ƙasa da shekaru 21 damar yin caca, reshen 'yan sanda masu sa ido kan matasa sun haɗa kai da hukumar Lonaci. 'Yan sanda sun fara kai samame, an kuma fara shirya gangami daban-daban domin wayar da kai ma masu gidajen caca don su hana matasa shiga cibiyoyin nasu. Matakin dai ya fara samun nasara.
Babu aikin yi, saboda haka dole muke yin wannan abin don kaucewa yin sata. Ina ƙoƙarin neman wata hanya ta daban, amma muna ƙoƙarin kada mu wuce gona da iri don mun san illar da yake tattare da shi. Shi yasa ni bana goyon bayan ƙarfafa caca. Akwai mutane da suka kasa komawa gida. Akwai yiwuwar cewar za ka iya yin nasara, amma idan kai nasara za ka so ka sake yin nasara. Abin da ke janyo wasu mutane sai su yi ta ƙara zuba kuɗaɗensu.
A birnin Abidjan, lashe babbar caca shine burin kowa, amma dole sai mutane da dama sun yi asara kafin a samu mutum ɗaya mai nasara.